أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci sirri ne inda ya zamanto cewa na lalata sihiri inda aka yi a cikin kuɗi don a baka. Domin akwai wasu mugayen mutane, idan Allah ya buɗe maka, Allah ya buɗa maka arziki kana samu, sai a je a yi wani abu a jikin kuɗi, sai a je a zo a kawo maka. Kana karɓa wannan kuɗin, shikenan, duk abin da ka kara taɓa daga wannan lokacin ba zai ƙara yin albarka ba. Sai ka ga mutum yana da jari miliyan 100, idan aka ba mutum irin wannan kuɗin, sai ka ga abubuwa yana ta yin baya. Ba za ka taɓa sani abubuwan da kake yi da kuɗi ba har wannan jarin ya kare da baki ɗaya. Wannan mutane suna lalata rayuwar mutum da irin wannan sirrin. Amma insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan, ka yi shi, insha Allah duk wanda ya baka wannan irin waɗannan mugayen kuɗin nan ba zai yi aiki ba, a take zai lalace. Kana karɓar abin zai karye, zai lalace da yardan Allah. Yana da matuƙar muhimmanci gare da ga 'yan kasuwa waɗanda suke hada-hadan kuɗi, da yardan Allah, wato a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin insha Allah. Izinin wannan sirrin shine a shiga comment section a yi wa Annabi salati, Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarinsu, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya yi mana magana ta WhatsApp. Za ka iya shiga profile namu, ka ɗau number wayan mu, ka yi mana magana ta WhatsApp, ko ka tura mana, ka yi mana magana ta WhatsApp ta voice message kenan, ko ka tura mana sako ta WhatsApp, kuma ko ka kira mu kai tsaye. Wannan number WhatsApp din mu shine na kira. Insha Allah idan kana so ka yi bincike duk abin da ya shafi taurarinka, wato hanyar da mutum zai bi don ya samu nasara na rayuwa, kuma game da kasuwanci, wani irin sana'a ko kasuwanci ne ya dace da kai, kuma haka hada ma musharaka na aure, wace irin mata ce ya kamata ka aura da sauransu. Insha Allah duk waɗannan muna yin bincike a kansa. Allah shi kadai ne masani. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Kuma ina waɗanda suke son koya karatun falaki, za ka iya shiga profile din mu, ka don number wayar mu, ka yi mana magana ta WhatsApp. Insha Allah za a yi maka bayani yadda tsarin makarantar yake. Wato muna da tsare-tsare a makarantar. Akwai haji na wato hisabin falakiya, wato hisabin falaki kenan. Sannan akwai hajjujuwa na falaki guda biyu, akwai falaki na farko, akwai na biyu. Kuma insha Allah duk abin da ya shafi falaki, ilmul falak, daga farko har zuwa ƙarshe muna yin karatu a kansa. Idan kana sha'awa, za ka iya tuntube mu ta WhatsApp don ka ji yadda tsarin makarantar yake. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun sabon kuɗi. Za ka samu sabon kuɗi na kasarka, irin kuɗin da ake kashe a kasarka. Kamar misali, kamar ƙasar na Najeriya, ƙasar tamu na Najeriya, ana kashe 1,000. Za ka iya samu sabuwan 1,000, ko ka samu 500, ko ka samu 200, ko ka samu ₦100. Waɗannan su ne kuɗin takarda. Ina fata an gane. Na'am, idan ka samu kuɗin kasarka sabuwa fil, kuma ga waɗanda suke kamar Niger, wato francophone, wato France country, wato waɗanda suke kwangire Faransa kenan. Ina fata an gane, waɗanda suke amfani da French, ina ga kuɗaɗen su iri ɗaya ne, kamar su Niger, Mali, wato Burkina Faso, kuma har su Cote d'Ivoire, Abidjan da sauransu.
Waɗanda suke kashe kuɗi iri ɗaya, za ka iya samu wato jika 10, 10,000 sefa kenan, ko ka samu 5,000 sefa, ko ka samu 1,000 sefa, ko ka samu 500 sefa, wato na takarda. Idan ka samu waɗannan kuɗaɗe, ko 200 sefa na takarda, idan ka samu wannan, ina fata an gane, sai ka yi wannan rubutun da kuke ganin nan. Za a rubuta kafa bakwai a kai, wato a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ahamusa qaku hala'u yasu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ahamusa qaku hala'u yasu. Wannan kamar yadda kuka yi an gosa ɗin nan, aka za ku rubuta a kai kafa bakwai. Idan aka gama yin wannan rubutun, sai a bar wannan tawadan ya bushe da wannan, ya bushe akan wannan kuɗin. Bayan haka sai a ƙona wannan kuɗin, a ƙona shi ya zama toka. Sai a kwashe wannan tokar, sai a kulle shi a wani guri. Sannan sai ka samu ruwa mai kyau, ruwa mai kyau mai tsafta. Sannan sai ka tofa waɗannan ayoyi. Na farko za ka fara tofa a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kafa 41. Sannan sai ka tofa suratu Quraish, wato li ila fi Quraish ila fihim rihlata shita'i wa sayf, har zuwa ƙarshen suran, kafa 41. Sannan sai ka tofa suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad, Allahu samad, shi ma zuwa ƙarshe, kafa 41. Sannan sai ka tofa suratul Falaq, kul a'udhu birabbil falaq, min shar ma khalaq wa min shar gasikin idza waqab, har zuwa ƙarshe, kafa 41. Sannan sai ka kara tofa suratul Nasi, kul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, har zuwa ƙarshen suran, ana tofa kafa 41. Idan ka gama, amma yadda idan za ka yi wannan tofin, kana yin kafa ɗaya sai ka tofa a ciki, kana yin kafa ɗaya sai ka tofa a ciki, haka za ka yi ka gama wannan tofin. Idan ka gama, sai ka ɗau wannan tokan kuɗin da aka kona, sai ka zuba shi a cikin wannan abin da ka tofa, wannan ruwan tofin nan. Ina fatan gane. Sai ka zuba wannan tokan kuɗin a ciki, sai ka sa hannu, sai ka haɗe su, ka murgize su da juna sosai. Bayan haka sai ka yi addu'a, sai ka sha wannan ruwan. Idan ka sha, shi kenan. Ka sha, ka shafe hannunka, shi kenan. Ana so ka yi kwana 3 kana yin wannan aikin. Idan ka yi a yau, sai ka kara samun wani sabon kuɗin, ka kara yi gobe, ka kara yi jibi, kwana 3. Insha Allahu, duk wanda ya baka kuɗin tsafi, ko kuɗin tsafi aka baka, ba zai yi aiki ba. Duk wanda ya baka mummunan kuɗi, kuɗi mara kyau, don rayuwar mutum ya ruguje, insha Allah ba zai yi aiki ba. Kana karɓa kuɗin, aikinsu ya lalace. Jama'a, wannan ba ƙaramin sirri ba ne. Dan Allah a yi wa Annabi salati, a shiga comment section a yi wa Annabi salati, shine izinin wannan sirrin. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai baka gane ko baka fahimta ba game da abubuwan da wannan sirrin ya kumsa, game da bayanin da muka yi, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, da Allah dinga yi mana sharing. Kuma ga waɗanda suke following dinmu, suke bin mu a kafa namu na TikTok, da Allah a dinga yi mana following. Allah ban ya samu dace, ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.